Nauyi, mafi adalci da dacewar kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita a ban ƙasa ita ce kalmar la ilaha illallah. Ma'ana bawa ya kudirce a aikace da baki da mu'amala a ga ma'anar la ilaha illallah tana fitowa a rayuwarsa baki ɗaya. Ba shakka ya ɗan uwa, wannan shine musulunci, da shi ne ake samun imani, da shi ne ake samun dacewa a duniya, da shi ne ake samun dacewa a gidan lahira, mutum ya samu ya shiga ainihin gidan aljanna. Ya ɗan uwa, menene ma'anar la ilaha illallah? A dunkule in mun fassara ta zuwa ga yaranmu, malamai suke cewa ai abin da ma'anar kalmar take nufi cewa ba wani abun bauta wanda ya cancanci bauta sai Ubangiji shi kaɗai. Ko da an samu wasu ana bauta musu, masu bautar saniya da masu bautar ɗan maraki da masu bautar rana da masu bautar wuta, to wannan abun da suke bautawa bai cancanci a bauta masa ba. Ubangiji subhanahu wataala shi kadai shi ya cancanci a bauta masa. Ya yi kuwa, wannan shi ne abin da kalmar la ilaha illallah ta kunsa. Shin idan muna faɗan wannan kalmar, haka muke ji a cikin zuciyarmu? Haka muke hararowa cewa kalma ce da ta haramta mana mu bauta wa wani in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala shi shi kadai? Wannan shi ne ma'anar la ilaha illallah. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce in aka ce la ilaha illallah sai ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ma'anar bata cika ba, baka fito da haƙiƙanin la ilaha illallah ba. Ya ɗan uwa, la ilaha illallah malaman larabci suka ce na ne a cikinta da isbat, sai da aka kore sannan aka tabbatar. Sai suke ce korewa da tabbatarwa a larabci tufidil hasan, tana nuna kaɗaituwar Allah da bauta shi kaɗai. Saboda haka ma'anar da za ka ba ta wanda ta cancanta da ita shi ne in an ce la ilaha illallah suka ce babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kenan ko da wani ya ce da kai ai ana bautawa kaza, ai ana, suka ce ai bai cancanta ba, saboda a fassara ta na ce bisa cancanta, ko an bauta wani bai cancanci wannan bauta ba. Ubangiji subhanahu wataala shi shi kadai ne ya cancanci a bauta masa. Babu da wani abun bauta in ba Allah subhanahu wataala ba. Hakika kamar yadda muka sani, duk wani abu da za a bauta wanda yake ba Allah ba, to wannan bautar ba ta ciya ce, shirka ce, Allah ba zai karɓe ta ba. Amma bautar Allah subhanahu wataala ita ce gaske, shine abin da Allah ya aiko gaba ɗayan manzanni su zo su tabbatar da shi a ban duniya. Mun koma Qur'ani, za mu ga duk manzo da Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu kissarsa, aka ba mu tarihinsa, za mu ji awwal shay, farkon abin da yake kira a tabbatar da shi shine tauhid, shine tsewa akan la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya share shekara ɗai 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 13 yana jaddada tauhidi a garin Makka. Amma a yau sai ku ga mun ɗauki tauhidi abin faɗa a baki. Wani ma yana tsalle zai faɗa ya gama, shikenan aljanna yake shirin shiga. Wani yana buga, yana kiɗa, yana tsalle, yana buga ganga, a nan zai faɗe ta ya gama la ilaha illallah, aljanna yake jira ya shiga. Ba kowa ne in ya faɗe ta yake tsara kansa ya tambaya, shin ina aiki da ma'anar la ilaha illallah nan kuwa? Shin bakina da gabbaina ne suke faɗar la ilaha illallah, ko kuwa iya bakina ne yake faɗa amma bata kai bata wuce makogaro na ba, ƙarshen makarin huruf? A iya nan la ilaha illallah ta tsaya. Hakika duk wanda la ilaha illallah sa ta tsaya masa inda makarijin huruf suka tsaya, ba abin da la ilaha illallah za ta amfana da shi. Ba wanda zai amfana da ita sai wanda ya kudirce, ya aiki da ita, ya tafi a kanta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar, kada ku rinka kiran wani tare da Allah. Ma'ana abin da ake nufi a nan, duk abin da yake haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala, kar ku ɗauke shi ku sarautar da shi zuwa ga bayan Allah. Mun gani a yau za a samu fari na ruwa, sai a tafi a ce a je gurin tsohuwar rijiya, a nan za a duka a yi addu'a, a roƙi Allah, a yi tawassuli da tsohuwar rijiya. Kun ga an manta da Allah, an kama tsohuwar rijiya.
An yi kaza kaza, mutum ba shi da lafiya, sai a ce ga wani boka can, kaje yankan wuka ne, da ka je za ka warke. Mun manta da Allah, mun kama yin tawassuli da ainihin boka wai da niyyar shi ne zai ba mu lafiya. Akwai wanda ya isa ya yi wa mutum wata rashin lafiya ko wani kunci da ya shiga ba Allah ba? Babu, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ashe kenan sarabtar da wannan, juyar da wannan zuwa ga wani Allah shirka ne. Shirka ya warware la ilaha illallah. Subhanallah. Ya yi uwa, da yawa daga cikin al'umma, wallahi azim, wannan abu yana tayar mu da hankali. Sai sun je gaban Allah ranar tashin alkiyama, za a ce ku koma nan, ku ba musulmi ba. Su rinka mamaki, ya za a ce ba musulmi ba ne? Muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna sada zumunci, a ce kuna faɗar la ilaha illallah ne kuna warware ta. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, wani lokaci zai zo mutum ya wayi gari yana musulmi kafin yamma ya kafirta, da yamma musulmi ne kafin waye gari ya kafirta. Kana kwance akan gadonka sai ka furta kalmar da za ta fitar da kai daga cikin musulunci, ta jawo maka fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin uwa, wajibi ne mu tsaya mu kiyaye ma'anar la ilaha illallah, bi aiki da abin da yake cikin la ilaha illallah. Yayin uwa, hakika wannan kalma ta ƙunshi ma'anar kore bauta ga duk wani abu wanda yake suwan ba Allah ba. Tana tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wata kalma wacce ta kai ta wajen ma'ana da kuma tabbatar da ilahantaka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin littafinsa mai girma: fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani kan ilimin cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kara cewa ya a afwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah tuflihu, za ku rabauta. Matuƙar kun faɗi la ilaha illallah, kun tsaya kun yi aiki da kalmar la ilaha illallah, za ku rabauta. Abun mamaki, mutum ya rayu shekara 50, shekara 60, shekara 70, duk dama da ta kamata a ba wa wani ɗan adam ya gane ya yi an baka, amma ka yi asara, ka lalata da wannan shekaru. Katsam kuma sai ka samu wani arni mai shekara 50 cikin arnanci ya zo rana ɗaya ya karɓi kalma da gaske, Allah ya karɓi rayuwarsa, ya je shiga aljanna. Kun ga asara ta tabbata ga wancan da aka haifa a cikin addini, ya rayu, ya tsufa, ya furfura, ɗanɗanonsa ya ɗauke, fatarsa ta yi taushi, amma bai yi abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai kalle shi ya tausasa masa ya sa shi a gidan aljanna ba. A gabansa wani ya zo ya yi imani, ya gaskata, ya kaza, ya samu ya wuce ainihin gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗi la ilaha illallah, in kun faɗe ta za ku rabauta. Amma irin faɗa ta baya da na faɗa, ba faɗa da fatar baki ba, ka faɗa kana ihu ko kana dukan ƙirji ko kana tsalle, a'a, ka faɗe ta da baki a ganta a aikace a cikin rayuwarka ta yau da kullum. Wannan ita ce la ilaha illallah, wacce in mutum ya faɗe ta lalle zai rabauta, zai samu tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya ƴan uwa mu'minai masu imani, daga zarar sun ji ana faɗan wannan kalma sai su ji daɗi a ransu, sai su samu nutsuwa da faɗanta. Haka kawai kana tafiya sai kai ta nana ta la ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illa, sai kai ta nana ta dan neman lada, dan neman yarda a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafirai da mushrikai da sun ji ana faɗan kalmar la ilaha illa sai ta tayar musu da hankali, don sun san kalma ce da za a kafa musu hujja da ita a ranar tashin alkiyama. Ba wani boka da zai yi ka zo kana karanta masa la ilaha illallah, kana karanta masa Qur'ani, kana kaza, face sai ya kawo da kai, sai ya ce ya isa haka, sai ya ce mun gaji haka, a saurara haka da sauran. Amma mai imani yana yi, zuciyarsa tana ƙara haske, yana ƙara jin daɗi, yana ƙara samun nutsuwa ta hanyar faɗin la ilaha illallah. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bar harshenka ya bushe ya sandare sai cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. In ka yi wannan ka gaji, ka ɗauko wannan. In ka yi wannan ka gaji, ka ɗauko wannan. In ka yi wannan ka gaji, ka ɗauko wannan. Kana mai Ilimin cewa azkar ta rabu mutlaqa wa ghairul mutlaqa, sai ka ɗauki mutlaqa sai kai ta ɗora ta akan harshenka. Muƙayyada kuwa sai ka tsaya iya yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, domin ladan ka ya tabbatu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin waɗanda in an faɗi la ilaha illallah take ƙara musu nutsuwa, take ƙara musu san Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya ƴan uwa, wannan kalma ita ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam, yake cewa hakika ya Musa, ni ne Allah, babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai ni, ni ni kadai za a bautawa. Wannan kalma ita ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa cikin suratul Naml cewa la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah ubangijin al'arshi mai girma. Duba mu ga yayin uwa yadda aka rinka nanata kalmar a cikin Qur'ani, a nanata ta a wannan sura, a nanata ta a wannan sura, a nanata ta a nan. Sau nawa nawa kake nanata ta a wuni? Sau nawa kake wurin ta? Sau nawa kake maimaita ta? Sau nawa kake faɗanta kana mai girmama Allah subhanahu wa ta'ala? Ko a'a kawai ji kake ko ajewa kake sai ka zo sallah ko makamancin haka. Ubangiji ya ƙara faɗa a cikin littafinsa mai girma.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. Wancanan ka wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah shi ya halicci dukkan kowa da komai, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi. Mu kalli wannan ayar da kyau, sai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa Allah maɗaukacin sarki duk halittar duniya shi ya halicce ta. Kamar yadda wani bai yi tarayya da Allah wajen halitta ba, haka bai kamata ka haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Ka tambaya idan akwai wanda ya taimaka wa Allah a halittarka, to sai ka ce lalle wannan yana da wani kaso na bauta. Amma in babu, to kai ma sai ka kora cewa ba wanda ya cancanci bauta masa sai Allah shi kaɗai, wanda ya samar da ni a lokacin da babu ni, ya kiyaye ni lokacin da nake halin da duk duniya ba wanda ya san halin da nake. La ilaha illallah. Duk duniya in ka tambaya ba wanda ya zai baka labarin halin da kake ciki sanda kana cikin mahaifiyarka. Kana samun abinci yana isar ka, ba ka samu, me kake buƙata, ka jiya, zazzaɓi kai, ciwon kai kai, ka ba wanda zai iya baka labarin wannan. Hatta likitoci rajaman bil gaibi ne, tunani ne. A ce a yi kaza ko yanzu ya yi kaza ko bai kaza ba, idan sun yi ma kullum suke tsaye awa lahaza bayan lahaza suke tsaye suke sa maka ido. Na fata gani ko wata na'ura ya sa wanda shi kuma ya soka a kunne yana jin eh yanzu a cikin wannan da ƙa'id din yayi kaza, eh da ƙa'id na gaba ma kaza za a yi, ba zai iya ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai. Ya ƴan uwa, wannan kadai bai isa ya sa mu sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, mu yadda babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi shi kadai. Mu duba halittar sama, idan da kuɗi za mu bayar a rufe a sa a yi mana sama, a sa mana rana, da nawa kuke tunanin za mu kashe mu rinka samun wannan hasken da yake haska mana mu je kasuwa, mu je aiki, mu je kaza da sauransu. Yanzu na idan dare ya yi, mu duba mu ga nawa kake kashewa, mai siyan sola da mai siyan fetur da mai biyan kiredit na NEPA da mai kaza da mai kaza. Wani yana ji yana gani gidansa sai dai a kwana a wuni, sai a shekaru da shekaru cikin duhu saboda ba shi da kuɗin da zai nema. Wannan ranar ma fa da haka Allah ya sa ta, da haka wani zai zauna a gida ya ce yau ba za mu je kasuwa ba saboda ba mu da kuɗin haske, ba mu da abin da za mu rinka sa a goshi yana haska mana muna kaza. Sai Ubangiji ya sa mana shi kyauta. Kaɗan ne daga cikinmu suke tashi su yi azkar su gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kaɗan daga cikinmu suke tuntuntuni suke gane irin wannan. Ya ƴan uwa, mu duba ni'ima ta wata, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya dare ya zama nutsuwa, aka ɗauke hasken ranar sai aka sanya wani yanayi na duhu. Wani akwai suturar da ba zai iya yawo da ita da rana ba, amma yanzu dare ne sai ya sa sai ya samu nutsuwa, sai ya shiga gida ya cire kaya, ya sha iska, ya huta, ya yi saboda dare ya yi. Ya kwanta ya bacci, komai yadda haske yake damun ka ido, to ba wannan hasken yanzu za ka kwanta kai bacci a nitse.
Sai aka ce in asuba ta yi ka tashi kai alwala da wuri, ka zo masallaci kai sallah raka'a biyu, godiya ga Allah subhanahu wataala. Amma sai ku ga ɗan adam ya butulci, ya kasa yin wannan tare da ba a daina masa wancan ni'imar ba. Bai yi asuba din ba, sai da rana ta daki kwanan ɗakinsa ya tashi ya je ya yi sallah, kuma goban dare ya je ya kwanta yana jira a kuma kawo masa wannan daren ya ci gaba da yin abin da yake. Allah bai ba sa nasa ba, kai ma kuma baka gane cewa ka dawo ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ƴan uwa, lalle babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wanda shine ya halicci mutane, ya halicci kowa da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni in yaƙi mutane baki ɗaya har sai sun faɗi kalmar la ilaha illallah. Idan sun faɗe ta, ita wannan kalmar ta kare mutum, ta kare jininsa, ta kare dukiyarsa. Shi yasa ita kalmar la ilaha illallah har wanda bai gaskata ta ba, hakikanin gaskata ta, yana cin moriyarta a gidan duniya. Kuga bai faɗe ta bil haƙƙi ba, amma tana yana cin moriyarsa iya gidan duniya, saboda duniya ba ta da kima a gurin Allah, shi yasa Allah ya ba wa kowa. Amma wanda ya faɗe ta bil haƙƙi shine yake cin moriyarta a duniya, sai ya ci moriyarta a kiyama. Moriyarta da zai ci a gidan duniya, wanda yake bai faɗe ta bil haƙƙi ba, ba za a yaƙe shi ba, ba za a taɓa dukiyarsa ba, ba zai zama ganima ba, ba zai zama fursunan yaƙi ba, ba zai yi kaza ba. Har munafukai sun amfana da wannan har a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda musulunci ya ba mu dama mu yi amfani da yake da zahiri, abin da yake na baɗini na ɓoye mu bar shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi uwa, idan mutum wanda bai gaskata ta ba ya ci moriyarta a duniya, ina ga wanda ya gaskata ta, mai kuke ganin zai samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama? Kamar Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan kalmar mutsar ka faɗe ta, ka tsaya a kanta, ka kuɓuta, dukiyarka ta kuɓuta. In ka ga an taɓa ka, sai da haƙƙin musulunci. In kai sata, komai faɗan la ilaha illallah, za a yanke maka hannu. Wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, za a yanke maka hannu. In yayi zina, za a zane shi, a masa bulala 100, sai a yi tagrib nasa sana. Haka hukuncin zina yake. Wannan ɗayan ne da ba ma faɗa, ko in ce yawanci aka rufe ido ga barinsa. Sai an maka bulala 100, sannan sai a canja maka gari daga ƙasar ku ko daga jihar ku, a koma da kai wani guri, sai bayan shekara sannan za ka dawo gurin. Wannan shi ne hukuncin mazinaci wanda bai aure ba. Idan kuwa yana da aure ya aikata jarima ta zina, ko da da la ilaha illallah a bakinsa, musulunci ya ce a kama shi, a kashe, a jefe shi. Idan namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, malamai suka ce a yi masa irin abin da aka yi wa ƙaumu Lut, a hau ƙaton dutse sai a jefo gawas ko jikinsa ƙasa, ya faɗo ya fashe, sannan sai a jijjefe shi da duwar wani. Ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Haka shi wannan shi ne hukuncin da shari'a ta tanada. Ya yi uwa, wannan ba ya faɗi la ilaha illallah ba aka masa wannan azaba? To haka duk wanda ya faɗe ta ya ji gurin Allah ba da gaske yake ba, haka Ubangiji zai masa azaba. A ce la ilaha illallah ka ba ta gaske ba, ta makogaro, iya bakin ka ne yake faɗa domin ka samu ka kuɓuta a duniya. Ka faɗa ka kuɓuta a duniya, a nan kuma in ka zo za ka gamu da sakamakonka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi uwa, Qur'ani ya ba mu labarin Annabi Yunus, ɗaya daga cikin annabawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko su zuwa ainihin gidan duniya don su yaɗa da'awa, su yaɗa kalmar la ilaha illallah. A lokacin da mutanensa suka yi laifi, sai ya fishi, sai ransa ya ɓaci, ya faɗa cikin ruwa yana mai fishi, yana mai kaza, sai Ubangiji ya ladabtar da shi, yana gaya masa a'a, ai annabawa a dole sai sun yi haƙuri, ɓacin rai ba zai sa su yi kaza ba. Haka sai Ubangiji ya sallaka wani kifi guda ɗaya ya zo ya haɗiye Annabi Yunus. Ya zauna a ainihin cikin kifi a cikin duhu uku da daddare, ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi, amma duk da haka Annabi Yunus bai manta da kalmar la ilaha illallah ba. Abinda ya zo bakinsa shine la ilaha illallah subhana. Sai da yayi muqaddima da tauhidi, Da kalma ta ɗayanta Allah, ya yi muƙaddima da kalma ta tsarkake Allah, sannan ya fara istighfari. Yau haka muke yin addu'ar mu, haka muke komawa ga Allah subhanahu wataala. Kana neman buƙata sai ka daga hannu ka ce la ilaha illallah, subhanak, Allah amin kaza, ko Allah a bani kaza, ko Allah ka gafarta mu. Haka muke yasa kai da kana ta addu'a amma shiru, saboda addu'ar ce baka iya kirari ba, baka iya fadanci ba, baka iya kaza ba ga Allah subhanahu wataala. Shi kuma sai ka koyi wannan sannan Allah zai riƙa amsa addu'arka. Duk ba inda kuma za ka koya sai a cikin Qur'ani. Allah ya gama ba mu labari ko ina in ka karanta sai ka ji salo da yanda bayin Allah su abubuwa ko kaza ya faru tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Annabi Musa suka tafi da mutanensu wajen ganawa ga Allah, Annabi Musa ya yi gaba ya bar su a baya yana zuwa, mai Allah ya ce wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Yaya aka ka taho ka baro mutanenka? Sai Annabi Musa ya fara fadanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hum ulai ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na bar su a baya ya Allah, nake gaggawan tahowa wurinka dan ka yarda da ni. Wannan fadanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga sai Ubangiji ya yarda da shi. Ba kamar mu ba ne da kawai in ka tashi addu'a direct kake kamar umarni. Haka muke addu'a. Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, kila abin naka kamar na umarni. Ba wani alamar tsala, ba wani alamar cewa wanda kake roƙa shi ya halice ka, shi ke iko akan komai. Malamai suke cewa ita duniyar nan da muke gani gaba ɗaya Ubangiji ya ɗora ta akan ruwa ne. In ka raba ta gida huɗu, kaso uku ruwa ne, kaso ɗaya shine wanda yake bushashe. Hikima ta Allah da ya ga dama sai ya ɗan tsangwali gefenta, shi kenan sai mu dinne sai mu kife a cikin ruwa. Kalamhin bilbasa, ka ƙiftawar ido an gama da duniyar baki ɗaya. Amma duk da haka ka zauna a gaban wanda yake da wannan ikon, ka kasa taɓarɓarewa, ka kasa mai da kanka kai ba komai ba ne, ka kasa fadanci, ka kasa komawa ga Allah subhanahu wataala. To lallai in wannan shine halin mu kam, za mu yi ta addu'a, za mu yi ta ganin ba wani abu da zai amfana da mu, addu'ar mu ba za ta amfana da mu komai ba. Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah subhanahu wataala yake cewa ya Ubangiji, faɗa min wata kalma wacce zan rinka faɗa ina tsarkake ka ina girmama ka da ita. Sai Ubangiji yake cewa da Annabi Musa, ka rinka cewa la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ai duk mutane suna faɗan wannan kalmar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Musa, ya Musa, wannan kalmar ta la ilaha illallah da za a naɗe abin da yake sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da mutane suka halitta a ciki, a dunkule su, a samu mizani a ɗora su a ɗan ɓangare ɗaya, sai a ɗauki wannan kalmar ta la ilaha illallah a ɗora ta a ɓangare ɗaya, sai la ilaha illallah ta rinjayi sama da ƙasa, sai ya zama ta fi su nauyi. Kenan aka baka la ilaha illallah a takarda ranar tashin alkiyama, ka je ka jefa ta a ma'auninka, kana ɗorawa ma'auninka zai rinjaya a ce ka tafi aljanna. Amma wallahi abin kamar yadda na sha gaya muku ya tabbata, man husiba uziba, duk wanda ko bai samu wannan ba aka ce hisabi za a yi masa, to ko wallahi sai ka buga wuta ko wata ne sai ka wata kuma an san shekara 30,000 kenan. Allah ya kiyaye mu gaban wuta, Allah ya sanya mu daga cikin yan aljanna. Kuma ila.